Yanzu yanzu kotun jihar Kano ta tabbatar da tsige Aminu Ado Bayero haɗe da muƙarrabansa da sauran sarakuna na wajen garin Kano, sai dai kuma sun nuna suna da ja akan hakan. To kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Yanzu yanzu kotun jihar Kano ta tabbatar da tsige mai martaba Aminu Ado Bayero daga kan kujerar tasa ta sarauta, wanda shi da kansa ne ya kai wannan kara a dangane da yanayin yadda yake kalubalantar gwamnatin jihar Kano, ma'ana dai gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf, wajen ganin cewa gwamnatin dai tana da ba da gudunmawa wajen ganin cewa an tsige shi. Haka zalika ita ce ma wacce ta tsige shi ta naɗa a Sunusi Lamido Sunusi, wanda wannan naɗi kwata-kwata bai masa daɗi ba a dangane da yanayin yadda ya ga abubuwan da suke faruwa. Yanayin yadda ya ga abubuwan da suke faruwa irin abu ne na son zuciya, aka ɗaya aka tsaye da kafa a kansa, wanda shi kuma yake ƙalubalantar hakan a karan kansa. Wanda dai duk bayan waɗannan surukatai da waɗannan maganganu 'yan gunagune da suke ta fita a tsakankanin gidajen sarautar da kuma yanayin yadda rigima take harkewa a tsakankanin iyalansu, wanda kuma sai aka yi ƙara a kotu. Ba da bayan an yi ƙara a kotun, an jima ana sauraron wani sakamako da za a fitar daga kotu, haɗe da tunanin cewa ko Sunusi Lamido Sunusi za a sauke ko kuma dai Aminu Ado shine nan zai ci gaba da tafiya, wanda ba a tabbatar da hakan ba. Sai a yanzu haka kotu ta riga ta tabbatar da abin da take son tabbatarwa, wanda ta tabbatar da Sunusi Lamido Sunusi akan karagarsa ta gwamnatin jihar Kano, wanda ta tabbatar da cewa Aminu Ado Bayero zai yi haƙuri shi da muƙarrabansa kamar irin su Sarkin Ƙaraye, Sarkin Gaya da sauran sarakuna daban-daban, waɗanda dukkaninsu an cire su kuma an ce ba a buƙatar ganin su a cikin jihar ta Kano. Yanzu a cikin Kano sarki ɗaya ne, iyakatai daga dai kawai aka bari na ƙananan hukumomi na cikin Kano ɗin, amma dukkanin waɗansu sarakai da aka naɗa masu kunne biyu dukkaninsu an riga da an cire su, babu su yanzu a cikin jihar Kano. To masu mu ne da kullum, wannan kenan duka duka shine labarin da muke ɗauke da shi a dangane da rahoton da kotun ta bayan na cire shi kansa Aminu Ado har abada. Ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran Jakadiyar Arewa TV.